أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka mu sake saduwa a wannan lokaci yanzu a sabuwar fasarar huɗubar harami ta wannan mako mai albarka, wanda a halin yanzu fadilatu Sheikh Dr. Osama Abdullah Khayyat, ɗaya daga cikin dattijai na haramin Makka, ya riga da ya hau mambari domin gabatar da huɗubobi guda biyu tare da kuma jagorantar sallar Juma'a. Idan Sheikh Al-Mu'azzin Ahmad ya kammala kiran sallah, za a kasance tare da mu kai tsaye domin fasara na huɗubobi masu albarka daga bakin fadilatu Sheikh Dr. Usama Abdullah Khayyat. A daidai wani lokaci muke fatar Allah subhanahu wa ta'ala haɗa mu da alkhairan wannan rana, ya tsare mu kuma daga dukkanin fitintunin rayuwa da kuma na mutuwa. Allah mu roƙonka alkhairai da suke wajenka, ka azurta mu da su, kar ka haramta mu da su saboda sharrin ayyukanmu da muka aikata. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake kyautayi da falalarsa da kuma rahamarsa, wanda yake yin hani kuma da hikimarsa da adalcinsa. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda babu mai maida al'amarinsa kuma ba wanda ya isa ya kama al'amarin shi. Na kuma shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, kuma na shaida cewa Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, wanda yake mafi alkhairin annabawa da kuma manzanni. Allah ya ƙara salati taslimi ga bawanka kuma manzanka Muhammad da kuma iyalan gidansa da sahabbansa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah mafi girman jin tsoronsa, ku bibi al'amarin Allah, domin hakika Allah yana sanin abin da ke na sirri da kuma abin da aka bayyana. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kuma kada wannan abubuwan da suke na rayuwa su ruɗe ku. Bayan haka, ya ku musulmai, a irin wannan lokaci da muke ganin ake kaiwa zuwa ga rayuwa ta ƙare ga mutuwa da kuma kwaɗayin abin da yake na rayuwa, da yawa daga cikin mutane suna gafala da sanin cewa lalle wannan rayuwa da suke tafiya a kanta ba za ta tabbata ba har ya zama cewa sun dawwama a kanta ba. Don haka ne ya kasance da yawa daga cikin abin da Allah ta'ala yake haramta ma bayansa da kuma abin da yake suna sha'awarsa, Allah ta'ala ya sanya katanga tsakaninsu da shi. To wa'annan tana sa ɗan adam ya samu rayuwarsa ta zama mai kunci, kuma ya zama cewa an kai shi zuwa ga abin da yake na daidai a rayuwarsa, har ya kai bawa zuwa ga abin da zai kai shi ga Allah ta'ala ya nuna masa ni'imominsa wanda suka gabata. Sai ya zama bawa ya wayi gari yana cike da damuwa da kuma baƙin ciki da damuwa cikin zuciyarsa, baya jin daɗin rayuwarsa kuma baya samun hali mai kyau. Yana daga cikin abin da za mu kula a cikin wanda, ya ku bayan Allah, wanda Allah ta'ala ya sanya mu cikakkiyar kyautarsa da yake bayarwa da kuma wajen haninsa. Hakanan mu tsaya mu yi tunani da cewa abubuwa kishiyoyi guda biyu ba sa haɗuwa a tare, hakanan kishiyar abu da ɗan uwansa ba za su taɓa haɗuwa waje ɗaya ba. Don haka ne ya kasance magabatanmu na ƙwarai, Allah ta'ala ya ƙara musu albarka, suna da tsari da suka bi na hikimomi domin bayanin gaskiya da kuma nuni akan hanya ta shari'a da hanya kuma ta ƙwarai wadda ta kai mu zuwa ga shari'a ta ƙwarai. Ɗaya daga cikin magabata, Hassan Basari, yana rawaitowa daga cikin maganganun malamai cewa wasu daga cikin abubuwan da Allah ta'ala ke haramta ma bayi na jin daɗinsu, wannan akwai hikimar Allah ta'ala ciki. Allah ba ya hana mu ba ne saboda rowarsa ba, kawai Allah ya hana mu ne saboda tausayi da yake muna. Yana nufin akan wannan da cewa wani abubuwan da Allah ta'ala yake ma bawa na kyautayi, to ba wani abubuwan da ake so ya dawwama guda ɗaya gare shi wanda babu canji ba. Wannan ni'imomi ne da Allah ta'ala yake yi ma bayansa, yake son su gare shi, kuma yake tabbatar da su a garuruwansu da yawa. Kuma waɗanda daga cikin kyautar Allah ta'ala ga waɗansu ɓangaren, idan ya hana mu wasu kuma bayan Allah waɗanda suke buƙatar wannan abun, to da yawa daga cikin wannan akwai karamcin Allah ta'ala, wanda shine mai karamcin da ba mai iya karamcinsa, kuma babu ƙarshe a cikin kyautayinsa da kyautatawarsa. Kuma kusan da cewa duniya ba ta kai girman fiffikin sauro ba a wajen Allah ta'ala ba, kamar yadda zuwa hadisi na Imam Tirmizi da ya fitar da shi a cikin littafinsa ta hanyar Salim bin Sa'ad as-Sa'idi, Allah ƙara masa yadda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Da a ce duniya ta kai matsayin fiffiken sauro a wajen Allah ta'ala, to da Allah bai bari kafiri ya sha makwal guda ta ruwa ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala bai kasance yana hana wasu daga cikin bayinsa wani abu na duniya ba, sai dai akwai hikima cikakkiya a cikin wannan da abin da ya kaddarta masa, wanda yake da tunani zai gane haka. Kuma da yawa daga cikin mutane irin wannan abubuwan suna buya gare su, sai ya zama cewa za mu samu fuskantar wannan a cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da zuwa hadisin Imam Tirmidhi a cikin jami'insa da Ibn Hibban a cikin sahihinsa da sanadi mai kyau da Qatada Ibn Usman, Allah ƙara masa yadda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle haƙiƙa Allah idan yana ƙaunar bawa sai ya karbu da shi akan duniya kamar yadda ɗayanku yake ƙoƙarin kaiwa zuwa ga abin da ya sa ruwa gare shi. A wata ruwa ta Hakim kuma cikin Mustadrak daga hadisi Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara masa yadda, yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle haƙiƙa Allah ta'ala yana kiyaye bawansa mumini wanda yake ƙaunarsa kamar yanda kuke ƙoƙarin kawo da ɗan uwanku daga yunwa matsayinsa na marar lafiya. Yana shaidawa akan wannan kamar yadda za mu gani maganar Imam Allama Ibn Rajab yake cewa lalle hakika Allah azza wa jal ya haramta ma bayinsa wasu abubuwa da yawa daga cikin sha'awar duniya da kuma kwalliyar duniya da abin da zai zama kawa gare ta, wanda suna da buƙata zuwa gare ta, amma Allah ta'ala ya aje musu wannan abu a gobe alƙiyama, sai ya zama cewa Allah ya haɗa su akan bin wannan abin na son zuciya. Allah ta'ala ya cewa inda babancin kada al'umma ta ƙi zama al'umma guda ɗaya ba, da mun sanya ga wanda suke yin abin da yake na sabo ga Allah, Allah ta'ala sai ya ba su ƙawa ta duniya da kuma azurfa da ruwan zinari don ya zama cewa suna fitowa suna alfahari da shi, amma suna nuna wannan a matsayin abin da Allah ta'ala yake ba su. Duk wannan rayuwa ce kawai ta jin daɗin duniya, amma ku sani lahira kuma ita ce makoma ga masu tsoron Allah. Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan wanda ya sanya kayan hariri namiji to ba zai sanya su a lahira ba. Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito a cikin littafin su. Haka na a cikin sahihain daga hadisin Huzaifa, Allah kara masa da yake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kar ku sanya harir ko dibaji, haka nan kar ku sha daga cikin abubuwan da suke kofi ne na zinari ko kuma na azurfa, haka nan kar ku ci daga kwanukansu, domin wannan na kafirai ne a duniya, ku kuma kuna da wannan a lahira. Ya zo kuma a cikin hadisan Bukhari da Muslim a cikin hadisi Abdullahi dan Umar, Allah kara masa yadda, yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk wanda ya sha giya a duniya to ba zai sha tabako a lahira. Tare da cewa babu abin da za mu haɗa da shi na jin daɗi ga masu imani cewa za su sha giya a lahira don ta bugar da su, wannan giya ce ta lahira wadda take tana da bambanci ta duniya, wadda ke ɗauke da najasa da kuma shaidan wanda yake ƙoƙarin ya sanya adawa da ƙiyayya a tsakanin 'yan uwan juna, ya sanya musu ƙiyayya kuma ya hana su ambatan Allah da kuma tsaye da sallah. Waccan kuwa ita ce giyar duniya. Hakanan Imam Ahmad ya fitar da hadisi a cikin littafinsa na Zuhud daga hadisin Umar ibn Khattab, Allah ƙara masa yadda, yake cewa yana faɗin cewa inda babancin kada ya zama cewa na rage ayyuka na na alkhairi ba, da na saba muku a wajen rayuwarmu, amma na ji Allah ta'ala yana zargin wasu mutane da cewa kun tafiyar da jin daɗin rayuwarku ta lahira a nan duniya kuka ji daɗi da ita. Abin da yake waƙi da muke gani yanzu kowane musulmi yana rayuwa a cikinsa, za mu ga hujjoji suna tsaye na bayyanannun hujjoji da kuma abubuwan da suke a bayyane akan gaskiyar abin da muka ga Sufyan Sauri, Allah ƙara masa rahama, yake nakalto muna. Da yawa daga cikin mumini da za a nuna masa aikinsa na alkhairi, da zai ga cewa kawai ƙarshensa kuma gaba ɗaya hasara ne, kuma ƙoƙarin duk da yake yi a ƙarshe ya ga cewa hasara yake yi. Da yawa kuma daga cikin mutane wanda da za a nuna masa irin ƙoƙarin da shi ma yake kwaɗayi, da zai ga cewa wannan abun ya rena shi, makomarsa ba zai zame mai daɗi ba. Hakanan ya kasance Allah ta'ala ya nuna muna gaskiyar lamari cewa don haka ɗan adam Shi ɗan adam yana da yawan abubuwan da yake so na rayuwar duniya waɗanda za su sanya masa ya zama sharri a gare shi da kuma bala'i, ya zama kuma yana ƙin abin da kuma ke shine alkhairi gare shi kuma yake kyamatarsa. Allah ta'ala yana cewa da yawa daga cikin abubuwan da kuke kyamata alkhairi ne gare ku, da yawa kuma daga cikin abubuwan da kuke so kuma sharri ne a gare ku. Allah yana sanin abin da yake daidai, ku kuma ba ku sani ba. Ƙarshen ayar kenan. Hakanan Allah ta'ala ya hana, hakanan Allah ta'ala ya hana annabinsa sallallahu alaihi wasallam domin ya dinga duban abin da Allah ta'ala ya ba mu wasu a nan duniya na jin daɗi, don ya nuna masa cewa lalle wannan kawai gaba ɗaya yana ƙarewa ne a duniya, kuma babu wani kima gare shi ba, wanda kuma da kaɗan mutane ne a cikin wannan masu gode ma Allah ta'ala. Allah ta'ala yake cewa kada ka karkatar da idanunka zuwa ga abin da muka jiyar da wasu daɗi a nan duniya na ƙawa kawai da take cikin duniya don mu fitine su a cikin wannan. Ka sani cewa arzikin Ubangijinka shine mafi alkhairi kuma mafi dawwama. Don haka baya daga cikin abin da ya kamata makani idan Allah ta'ala ya hana ɗan adam wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa, ya yi tsammanin cewa wannan Allah ta'ala ya hana masa alkhairi ne kawai. A'a, wannan gata ce Allah ta'ala yake masa, ba rowa ba ce, ba kuma ƙin bashi ba ne. Allah yana gaskiya a cikin faɗin da yake cewa ku sani cewa lallai rayuwar duniya wasanni ne da wargi kawai da kuma ƙawa da kuma alfahari a cikinta wajen yawan tara dukiya da kuma 'ya'ya. Kamar yadda muke ganin cewa idan aka yi mamakon ruwan sama yana burge masu noma, sai kaga daga baya kuma wannan shuke-shuken nasu sun zama kore fat, daga baya kuma su koma fari fat. Da haka ne duniya take tafiyar da rayuwar mutane. Amma ku sani cewa rayuwar duniya tana gushewa ne, amma babu alkhairi sai a wajen Allah ta'ala kawai. Allah amfani da ni da ku a cikin shiriyar littafinsa da kuma shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa. Ina faɗin wannan magana tawa, ina neman gafara Allah da ni da ku da sauran musulmai daga dukkanin zunubi. Lalle hakika Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Godiya ta tabbata ga Allah, ina neman taimakonsa kuma ina neman gafararsa, ina neman tsarinsa daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin ayyukanmu. Dukkan wanda Allah ta'ala shirye da shi ba da mai batarwa, wanda kuma Allah ya batar da shi ba shi da mai shiryarwa. Na shaida ba an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, kuma na shaida cewa annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, tsira da aminci da albarka da tabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, lalle hakika ma'abota ilimi sun yi bayanin cewa zargin da Allah ta'ala ya kawo shi a cikin littafi da kuma hadisi ba wai wani abu ne wanda yake koma zuwa ga zamani na dare da rana ba, wanda suke tabbatattu har zuwa ga tashin kiyama. Wannan Allah ta'ala ya sanya su ne don zama cewa mamaya junansu ga wanda yake neman tunani ko ya gode ma Allah ta'ala. Ya zo daga Annabi Isa, Allah ƙara masa yarda da kuma albarka. Allah ta'ala, Annabi Isa yake cewa ku duba ku gani, dare da rana wata taska ce ta Ubangiji wanda suke Allah na taskace muku abubuwa na alkhairi a ciki. Ku duba zuwa ga wannan ku gani cewa Allah ta'ala ya sanya shi ga 'ya'yan Annabi Adamu da kuma Annabi Adam din dan ya zama cewa sun samu hutu a ciki. Duk abin da kuke gani, duwatsu da kuma tekuna da ƙasa da kuke da ita gaba ɗaya, duk wanda za ku ciyar a cikinta, ko kuma bishiyoyi da suke ɗauke a cikinta, ko kuma abubuwan da suke da rayuwa na dabbobi, duk wannan gaba ɗayansu yana daga cikin ni'imomi ne na Allah ta'ala ga bayansa, na abin da ya sanya masu na jin daɗi a ciki da amfanuwa, da kuma abin da ya kamata su ɗauki wa'azi da kuma izina a cikin wannan don su tabbatar da kaɗaituwar Allah ta'ala cikin izzarsa da bautarsa da girmansa. Yana daga cikin abin da aka yi zargi a cikin duniya wanda yake komawa zuwa ga aikin bani Adama a cikinta, domin galibin wannan ayyuka suna faruwa ne akan abubuwan da ba a burin mutum ya mutu.
Akan wannan, ko kuma ya zama cewa ana kwaɗayin amfaninsa ba. Da ku yi tsoron Allah ya ku bayin Allah, kuma ku ji tsoron abin da Allah ta'ala yake ba ku nan duniyar lahira. Kar ku manta da kuma rabonku na duniya ɗin. Ku dinga tunawa a koda yaushe cewa lalle hakika Allah ta'ala ya umarce ku da salati da taslimi ga wannan mafi alkhairin bayi. Yake faɗi a cikin cikakken magana sanin mafi gaskiya, lalle hakika Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi. Ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati da taslimi gare shi. Allah ka ƙara salati ga Annabi Muhammad da kuma iyalin Annabi Muhammad, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim da kuma iyalin Annabi Ibrahim. Lalle hakika kai abun godiya ne ya Allah. Allah ka yi albarka ga Annabi Muhammad da kuma iyalinsa, kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim da kuma iyalin Annabi Ibrahim. Lalle hakika kai abun godiya ne ya Allah. Allah ka yi yarda ga khalifofin nan guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran iyalan gidansa da sahabbai ga da tabi'ai da kuma matansa uwaye muminai, da mu da su da kuma sahabbai da matansa uwaye muminai, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautayinka, ya wanda yake mafi alkhairin wanda ya gafara kuma ya gafarta kurakurai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka tsare mutuncin addini, kuma ka narke maƙiya addini da sauran masu girman kai da masu barna. Allah ka haɗa zukatan musulmai, kuma ka haɗa sawunsu, ka gyara jagorancinsu, ka haɗa kalmominsu akan gaskiya ya ubangijin talikai. Allah ka taimaki addininka da littafinka da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma bayinka muminai masu jihadi na gaskiya. Allah ka amintar da mu a cikin garuruwanmu, ka gyara jagororinmu da kuma masu kula da al'amarinmu. Allah ka karfafi shugabanninmu da kuma wanda yake kula da al'amarinmu. Allah ka shirya masa zuciyarsa ta zama mai kyau, ka datar da shi da abin da yake kake so, kuma kai da shi ya mai amsa addu'o'i. Allah ka datar da shi da yarimansa ga abin da ke mafi alkhairi ga musulmi da musulmai, da kuma abin da zama shine maslaha gari da bayi. Allah ka ba mu zukatanmu jin tsoronka, ka tsalkake su, kai ne mafi alkhairin wanda tsalkake su. Allah kai ne mai jibintar lamarin su. Allah ka gyara muna addininmu wanda shine mutuncinmu, ka gyara muna kuma duniyarmu wadda rayuwarmu take cikinta. Allah kuma ka gyara muna lahiranmu wadda makomarmu take cikinta. Ka sanya rayuwa ta zama ƙari a gare mu a cikin dukkanin alkhairi, sanya kuma mutuwa ta zama hutu a gare mu daga dukkanin sharri. Allah muna roƙonka aikata ayyukan alkhairi da kuma barin munanan ayyuka da son miskinai, kuma ka gafarta mana, kai mana rahama. Idan kuma ka yi nufin fitina ga wasu al'umma, Allah ka ɗauke mu a cikinsu, kar ka fitine mu. Allah ka gyara muna al'amuranmu a cikin duniyarmu, ka tsare mu kuma daga mummunan kamun duniya da kuma azabar lahira. Allah ka tsare mu daga maƙiyanka da maƙiyanmu da abin da kake so ya ubangin talikai. Allah ka tsare mu daga maƙiyanka da maƙiyanmu da abin da kake so ya ubangin talikai. Allah ka tsare mu daga maƙiyanka da maƙiyanmu da abin da kake so ya ubangin talikai. Allah muna kai ƙararsu zuwa gare ka na maƙiyanka da maƙiyanmu. Allah kuma muna kai ƙararsu zuwa gare ka. Allah muna kai ƙararsu zuwa gare ka, muna neman tsarinka daga sharrinsu. Allah muna kai ƙararsu gare ka, muna kuma neman tsarin su gare ka ya Allah. Ya Ubangiji, mun zalunci kawunanmu, idan baka gafarta mana kai mana rahama ba, za mu kasance daga cikin bayi hasararru. Allah ka warkar da marasa lafiyarmu, ka yi rahama ga mamatanmu, ka kai mu zuwa ga abin da shine burinmu na kyawawan ayyuka, kuma ka sa mu cika da kyawawan ayyuka a cikin rayuwarmu. Allah ka ba mu kyakkyawa a nan duniya da kuma kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh Dr. Usama Abdullah Khayyat ya tsaya da wannan huɗuba ta sa mai albarka, wadda za mu iya kiranta da sunan wani hani ga Allah baiwa ne. Allah ta'ala yana ba wa bayansa al'amura don ya jarabce su, yana kuma hana su wasu abubuwan domin yana son su da alkhairi. Ba wai ko da yaushe ba ne bawa zai ga Allah ta'ala ya hana shi abu, ga cewa Allah ta'ala ya haramta masa abin da yake jin daɗi a rayuwarsu ba. Da yawa daga cikin abin da bayi suke nema ba alkhairi ba ne gare su, shi yasa Allah ta'ala kuma yake son su da alkhairi, sai ya hana musu wannan abu don su zama sun tsira da imanin su, Da addinin su a nan duniya da kuma lahira. Kamar yadda zuwa hadisul qudusi, Allah ta'ala yake cewa akwai daga cikin bayina wanda in na bashi cikin talauci sai ya kafirce min. Allah kuma yana so ya mai rahama ya sanya shi aljanna, sai ya bashi arzikin saboda talaucin na iya sa ya kafirce. Akwai daga cikin bayin Allah kuma wanda shi idan Allah ta'ala ya bashi dukiyar zai kafirce ma Allah, zai saba ma Allah, kuma Allah yana son ya sanya wannan bawa nasa aljanna, sai Allah ta'ala ya hana mai dukiyar gaba ɗaya don kar ta mai tasiri a wajen hana shi da'a da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka duk abin da bawa ya ga ya rasa, to ya ɗauke cewa jarabawa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake so ya jarabce shi da ita. Kada bawa ya dinga jin takaici da haushi dan Allah ta'ala bai bashi wani abu ba. Kaɗai wannan jarabawa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa, wanda kuma Allah ta'ala ya bawa, to wannan gwada shi Allah ta'ala yake yi, ya ga zaka zama daga cikin bayinsa masu godiya ko zaka zama daga cikin masu kafircewa. Wani lokaci Allah subhanahu wa ta'ala yana so in ya baka, in ka gode shi kuma zai ƙara maka, idan kuma baka gode ba to ka sani kuma azabarsa mai raɗaɗi ce. Dukkanin abubuwa da bayi ke gani tsakaninsu da Ubangiji, Allah na yi ne don ya jarabce su, ya ga imanin su, ya ga kuma ƙoƙarin su da yadda za su yi da'a ga Allah ta'ala a cikin abin da ya ba su. Da haka adalcin Allah ne ya baka, hikimarsa ce kuma ya hana ka, ba wani abu kai ma ba Allah ba balle yake baka ba. Shi ma wancan da Allah ta'ala ya bashi ba wani abu ya ma Allah ba. Da za mu yi duba mu kula sai mu ga wanda fi kowa kuɗi a duniya kafiri ne, ba musulmi ba ne, ba bautar Allah ya ba, ba ruku'u ya ma Allah ko sujada ko sadaka ko gyaran Ka'aba ko wani abin alkhairi Allah ta'ala ya bashi wannan dukiyar ba. A'a, dan ba ta da kima ne a wajen Allah, shi yasa Allah ta'ala ya bashi. Amma kuma sai Allah cire mai nutsuwa, ya cire mai haske, ya cire masa kwanciyar hankali, ya sa mai tashin hankali da kuma rashin zama lafiya. Dukkan wanda Allah ya tara ma irin wannan daudar ta duniya, to kuma sai Allah ta'ala jarabce shi da rashin zaman lafiya. Allah sai ya jarabce shi da tsoro, Allah ya jarabce shi da bala'i irin daban-daban, da firgici, da sanya mai tashin hankalin yaya za a yi tsare wannan suna da yake da shi kada ya zama ya sauko ƙasa. Irin wannan bala'in kaɗai in Allah jarabce ka da shi, to ya hana maka zaman lafiya. Abinda kuma zaman lafiya ka shine ka nemi aljanna, ka nemi cikawa da imani tsakaninka da Ubangijinka. Muna roƙon Allah ya tausaya mana, ya ji kanmu, ya sa aljanna firdaus ita ce makomar mu, ya raba mu da dukkanin abin da muke tsoro a nan duniya da kuma lahiran mu. Allah ya gafarta mana da iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu. Allah ya yi riko da hannayensu zuwa ga aiki da littafinsa da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka sa shugabanninmu su tausaya mana. Allah mu kuma ka ba mu ikon yi musu da'a da biyayya. Allah ya yafe mana dukkanin masu bukatu na alkhairi. Ubangiji Allah ta'ala ya biya musu, wanda suke cikin damuwa da bakin ciki su kuma Allah ta'ala ya yi musu, ya mai musu gurbin wannan abin da yake mafi alkhairi a wajensa. Innahu waliyyu zalika wal qadir alai. Wa sallallahu wa sallam wa barik wa an'im ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. A madadin fadilati Sheikh Dr. Usama Abdullah Khayyat da ya jagoranci wannan khutba a masallacin Harami da ke garin Makka, ni da na fassara na gabatar kuma Abdul Muttalib Muhammad Awal Gusau nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.